Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Makauniyar Kaddara, wanda Bilan Abdul ta rubuta mana. Shi ne Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Makauniyar Kaddara kashi na 19. A yanda ta maganar ne ya tilasta Khalifa kyalkyalewa da dariya, shi ma yana miƙewar. Granny rigima, show ɗinki da yayanmu na da matuƙar ƙayatarwa ga mai kallo. Allah ya ƙara miki lafiya da tsawon rai mai amfani, uwar gida kuma amarya Abdulmutallaf Shira. Oto, ko kana mini baƙin ciki ne ba a taɓa yi mini kishiya ba? Wa ni rufa mini asiri Granny, kar ki sa baffa ya ji ya zage mini uwa. Kin ga na yi na raba tsaraba na samo tukwici, ita ma ya kamata ta tashi ta karya. Ya nuna Zinira da duk tana jin su amma ta lafiya. Eh, ni ma yanzu nake tunanin nan a raina, bari ma na ji jikin nata ko dai bata jin daɗi ne, dan bata saba irin wannan kwanciyar ba sam. Ok, to bari na je na dawo sai na ji wani halin take ciki. Daga haka ya fice a ɗakin. Ihun murnar wayar da su Minal suka shigo ɗakin suna yi ya tilasta Zinira tashi. A take suka kaure ɗakin da sabon ihu. Ko da Hajiya Iya da ta shiga bayi ta fito tana musu magana su fice sun dame ta, a guje suka fita kuwa suna ci gaba da ihun su. A can harabar gidan suka iske su Abida, su ma suna nasu tsallan murnar nan da gaske yayan nasu ya shigo da su gari da masu zafi kam. Duk da babu Zinira a cikin masu wayar, babu damuwa ko ɗigon sisi ta tare da ita. Asali ma ita ce mai farke wayoyin su Bahijjan daga cikin kwalinsu. Da ƙyar Hajiya Iya ta tilasta ta zama cin abinci, tana gamawa kuma ta je ta gyaran ɗakin nasa da ya faɗa kamar yadda Hajiya Iyan ta sanar mata saƙon, duk da ita ma ta ji da kunnenta. Ko da ta kammala ta je ta yi wanka, fitowa ta yi suka ɗora shirmansu daga inda suka tsaya ita da su Jamal. A haka Khalifa ya shigo ya same su, daga asibiti yake yin bincike akan Zinira da suka haɗu wancan karan. Don gaba ɗaya zuciyarsa ta kasa yarda cewa wannan ɗin ita ce waccan Zinira ɗin. Ga dai satar kamannu suna yi da juna, amma kuma wayewar kai da wasu abubuwa da yawa ya bambanta da su. Babban matsalar da ya samu da na rasa nambar Naziru da ya yi sakamakon wani tsautsayi da ya same sa a can London. Yanzu kuma ya je asibitin ma, a iya binciken da ya bai samu wani bakin zaren da ya iya neman su ba, amma an tabbatar masa ta haihu baby boy. Gida ya dawo da sabon tunani akan tunkarar wannan Zinira ɗin ya ji daga gare ta ita kuma, don a tunaninsa da a ce waccan ɗin ce da ta gane sa. To waccan ma ai matar aure ce, me ya sanya zai yi tunanin ita ce a nan? Ruwa Minal ta kawo masa ya sha, ya kuma ce ta haɗa masa abinci a dining, zai je ya yi wanka ya dawo. Bin sa Zinira ta da kallo a can cikin wani irin bahagon yanayi, cikin dabara ta yi hannu ta share ƙwallon da suka ciko mata idanu. A yanzu haka babu abin da ke cin ranta da damuwarta sai yadda Khalifa ya nuna tamkar bai ma taɓa saninta ba, bayan ita tun da ya barta bata taɓa hutawa da tunaninsa ba a ranta. Har mafarkinsa ta sha yi ma, amma insha Allahu za ta daure ita ma ta kama kanta gare shi. Idan ya gano ta, fine, idan ya ci gaba da pretending ɗin rashin sanin nata, ita ma sai ta sama wa kanta lafiya ai. Da wannan tunanin ta ci gaba da hidimarta har lokacin Islamiyya ya yi suka fita. A can garin Danya tafe take buguzun buguzun cikin uwar ranar da ke kwale kwale, ga zafi da take da shi. Ga wanda bai san halin rudanin da take ciki a 'yan watannin nan ba sai ya ɗauka ko mahaukaciya ce. Duk ta fige ta fita hayyacinta tun barin baba garin Danya. Duk tun barin baba garin Danya. Duk dukiyar da take takama ta tara da dabbobi da buhunhunan kayan masarufi sun ƙare tas wajen bin gidajen malamai da ke mata aiki akan yi ma baba kiranye ya dawo gida duk inda yake. Aikin ake kamar ba gobe, amma babu alamar yana ci, don har yau ko inda baba yake babu wanda ya zo ya ce ya ji. Gashi kullum malam na ta ƙarya suke mata, gashi kullum malamanta a ƙarya suke mata. Zinira na can ta ma zama karuwa a birnin Ikko. Sosai wannan labarin ke mata daɗi akan Zinira.
Don ba ta da wani burin da ya wuce ta ga yarinyar ta ta gayyara ta wulaƙanta a duniya, saboda kawai ta zo matsayin 'yar kishiyarta. 'Yan uwa mata, don Allah mu canza, mu daina saka yara a kishinmu, sannan kishin ma mu dinga sassauta ma zukatanmu. Na san kishi dole ne domin kamar jininmu ne, to amma su ma mazan idan suka fahimci kana musu kishi na hauka, duk da son su ne yake jawo hakan, sai su maida ka wawa mahaukaci, ka kuma fita a cikin ransu ma baki ɗaya, su koma ganin baƙinka maimakon hasken da kake da shi a gare su. Babu amfani kai mai burin lalacewar ɗan wani ko shigarsa wani bala'in rayuwa, dan kai ma ba tsira naka zai yi ba wallahi, dan ba a taɓa shuka dawa a girbi shinkafa ba. Sai ka kyautata zato da addu'a ga ɗan wani, kai ma Allah zai ji kanka ya kyautata rayuwar naka 'ya'yan insha Allah. Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Yanzu ma wani ƙauye can nesa da su sosai aka yi mata kwatancen wani malami, shine ta je. A yanzu haka dai ya mata alƙawarin dawowar baba nan da kwanaki 7. Idan har bai dawo ɗin ba, zai biya ta kuɗin da ya karɓa a wajenta. Haka ne ya sa ta tahowa gida cike da ƙwarin gwiwa, ko ranar da ke dukanta da azaban zafi ma ba ta ji. Shiru ta iske gidan babu kowa, ta zube ƙarƙashin bishiyar tsakar gidan nasu tana mai da numfashi da ƙyar. Ta kusa minti 5 a hakan kafin ta miƙe zuwa randunan su don ta sha ruwa wayan. Ta samu tabbacin dai Tinene da ta bar ma sallawan ɗebo musu ruwan da bata ɗebo ɗin ba kenan. A take ranta ya ɓaci, ta ja ƙafafuwanta da ƙyar ta koma ta zauna. Don hajjuwa take ji saboda yunwa. Ko karyawa ba ce ba ta fita. Ɗan hatsin da baba ya bari a rumbu duk sun cinye, ta salwantar da wani kuma wajen bin malamanta na tsiya. Hakan ya sa abincin ma sau uku a gidan wata rana ga wata rana gagarar su yake yi, sai idan yaya Gajeje ta ji tausayin su ta ɗauko ta kawo musu. Ko da yake mafi yawancin lokuta ma ita ce ke zama da yunwar, don Tinene sai dai ta ganta da kayan ciye-ciyenta ta shigo. Bata isa tambayar ta ba kuma ta samo ina ta samo su, sai ta hayayyako mata da rashin kunya. Wani lokacin ma ba ta tambayar ta, ta amsa take ita ma ta ci saboda wahala. Sa'a kuwa yanzu takan jera kwana 4, 5 ba ta kwana a gidan ba. Tuni ta koma gidan Baba Rabilu abinta, don ɗansa ya maida ta makaranta tana zuwa da inna ta nuna bata yarda ba ne ya sa Sa'a ta tattara inata inata ta koma can gidan. Sai radda ta bushi iska take zuwa ta kwana a nan, tunda yanzu babu talla, malamai sun cinye jarin inna Asaban. Miƙewa ta yi tana tsinar Tinene a cikin ranta, don yunwa da wahala tafiya ta sa ko ma magana mai ƙarfi ba ta iya yi. Ɗakin ta ta shige ta faɗa saman gado da fatan Allah ya kawo wani a cikin su Sa'a ɗin ya taimake ta da ko kunu ne ta ɗan kurɓa ma cikinta ko ta ji dama damar tashi ta bizne aikin malam. Allah kuwa ya taimake ta, babu jimawa ta fara jin motsi a tsakar gidan da ƙarar taunar cingam. Ko ba a faɗa ba ta san dai Tinene ce, don ita ce mai ɗabi'a cin cingam ɗin a koda yaushe. Idan ta mata magana ta ce mata ƙoshi ya saka ta cin dan ta rage nauyin cikinta. Dole innar ke yin shiru don Tinene kam ta fara fin ƙarfinta. Gashi kuma wani lokacin tana ɗan samun mai daɗi a wajen ta ci. Bankaɗa labulen da aka yi ne ya saka ta ɗago idonta ta kalli ƙofar. Tinene da ke tsaye a bakin ƙofa tana cakal-cakal da cingam a baki cikin rashin ladabi ta ce, "Oh, oh, wai sai yanzu kike dawowa gida innan mu? Ke dai baki gajiya da miƙa ma malumma kuɗi suna cinyewa, mu baki amfana mana da ko taro ba a ciki. Na ga dai baban da ƙanwarsa ya bar gidan ba sace shi aka yi ba, da ƙafarsa ya bar gidan ba sace shi aka yi ba halal." Kasa ce mata uffan inna ta sai kanta da ta girgiza kawai. Hakan da ta ya ba ma Tinene haushi har ta saki labulen da niyyar barin wajen. Inna ta ƙwala mata kira cikin ƙarfin hali, "Tinene, wai ni kam yaushe ne zaki natsu ne? Ni yanzu duk ba ma wanga ba. Dan Allah idan da 10 hannunki ko Murtala, ki je nan gidan DJ ki so mani kunu ko ba shuga na sha." Baki Tinene ta zumbura gaba kamar za ta yi magana, sai kuma ta ja tsaki fu ta fice tana ƙunƙuni. "Ke kuɗinki na wajen naujin bokaye da malamai, ni kuma Kin saka ma nawa ido mu ramtse su tare ko? Bayan duk ke ce kika jawo ma wanga rayuwa ta yunwa da talauci wajen neman bakin asirinki, ta buga tsaki. Da wannan mitar ta je ta sawo kunun na 10 ta kawo mata, duk da ba wani na kirki ba ne. Da rawan jiki kuwa ina ta amsa ta hausha duk da zafin da yake da shi. Ta saki gyatsa tana ajiye kofin duk da bata ƙoshi ba, duk da ba ƙoshi te ba yanda take buƙata, ba ƙoshi te ba yanda take buƙata. Daga haka ta zame ta koma kwance tana zufa. Tinene ta taɓa baki ta nufar hanyar ficewa gidan tana ma innar tasu baƙar magana. Lallai yanzu aka fara wasan, Hajji Asabe. Washe gari Lahadi ma duk suna a gidan, sai dai ban ga Khalifa da Adnan da suka tafi Jigawa ba. Don jiya bai samu damar zuwan ba saboda wani uzuri. Bayan la'asar duk suna zaune a falo suna ɗan hira iya su 'yan matan, sai ga Safiya da ita kaɗai ce ba ta gidan. Momi ta aike ta can wajen yayarta kai saƙo. A yayin da ta shigo falon kamar wadda aka koro ya saka su duk suka zuba mata ido. "Ke lafiyar ki kuwa?" Hajiya Iya da ta kasa haƙuri ta faɗa tana duban Safiya. Granny, ina fa lafiya, wallahi wani abin al'ajabi da ruɗani ne gamo da shi a yanzu na hanya ta ta dawowa daga gidan Umma." Duka falon mai da hankalinsu suka yi a kanta, kowa na jin da mite gaman. Wayarta ta lalubo a jaka ta yan danne-danne sannan ta miƙa wa Hajiya Iya. "Granny, don Allah ki kalli yaron nan, da waye miki kama?" Cikin rashin damuwa Hajiya Iya ta amshe wayar. Yanda ta kasake tana kallon wayar ya saka su Milal duk suka zuba mata ido suma. Ita ma da alamun makamancin irin ruɗanin da Safiya ta shiga da shi take da shi ta ce, "Ke ko Safiya, a ina kika ga wannan yaron haka?" "Wallahi Granny, a Napep mun taho da direba, motar ta mutu a hanya, shine fa na ce masa bari na tare Napep na ƙaraso gida. Mun daɗe a tsaye yana son tare mini ba a samu ba, sai da ƙyar ya tsaida wanda ke ɗauke da maman yaron nan." Hajiya Iya da ke ta faman jinjina kanta ta ce, "Amma wannan kamannin da mamaki a cikinsa, ko da yake hakan kan faru ko da baka haɗa komai da mutum ba, amma ita matar a ina take?" "Wallahi ban tambaye ta ba Granny, amma da alama wani waje za ta je ma. Ba ma ta san na ɗauki hoton yaron ba, don cikin dabara na yi." Wani irin nan nauyin numfashi Hajiya Iya ta sauke, sai kuma ta miƙa ma Abida wayar ganin duk sun zaƙu su gani. A haka samarin gidan da ke shigowa a tare suka zo suka same su. Ganin yadda ake ta yar bayayya da waya ya saka su tambayar ko lafiya. Safiya ce ta yi musu bayani, amsar wayar su ma suka duk suka gani. Duk wanda ya kalli hoton sai ga mamaki ya bayyana a fuskarsa da ruɗani. Duk wannan al'amari da ke faruwa, Zinira na can ɗaki tana shirya kayanta da ta kwaso a ɗakin ya Adnan cikin wardrobe ɗin Hajiya Iya. Hakan yasa bata san hidimar da ake yi ba. Don so take ta gama shirya su a daren yau, tunda gobe idan Allah ya kai mu Monday akwai makaranta. Kasancewar dama bata fara aikin da wuri ba, sai gashi har Hajiya Iya ta shigo domin sallar magariba bata kammala ba. Sai bayan kusan 11 ta gama, lokacin Hajiya Iya ta jima da yin bacci mai cike da mafarkin yaron da Safiya ta kawo musu a hoto. Takan dai tashi ta yi sallah idan lokaci ya yi. Su Minal kuma sun ɗan leƙo ta. Sanin Hajiya Iya idan ta kwanta ba ta son surutu yasa suka fice suka bar ta ita kaɗai ta ci gaba da aikinta. A falo kuwa hirarsu suka ci gaba da yi bayan tasowar Hajiya Iya, don duk sun bar ma kansu cewar kamanni ne kawai da akan samu a rayuwa tsakanin wani da wani ko da babu alaƙar jini saboda hikimar Ubangiji. Basu wani jima ba suka fice, duk da Mus'ab ya so ganin Zinira kafin ya wuce ɗin, rashin samuwar hakan ya saka shi haƙura kawai. Tun daga wannan rana babu wanda ya sake tada zance akan hoton yaro, sai dai abin na nan maƙale a zuciyar Hajiya Iya, ta kasa mantawa. Tana son yin magana kuma wata zuciyar na kwabarta akan kamanni ne kawai. Idan kuma ta ce za ta kawo wa zuciyarta wani tunanin daban, ya za ta alakanta al'amarin ma to. Hakan ya sa ta tsuke bakinta ta bar maranta komai kawai. Kwanaki sun ci gaba da shurawa a hankali, sai ga Khalifa da Adnan na cika kwanaki 10 da zuwa. Ko kaɗan Zinira ta kasa sabawa da kasancewarsa a gidan, duk da a kwanakin nan bai cika zama ba, kullum suna hanyar Jigawa, gonar da zai yi noman shinkafa.
Sukan fita ma kafin su su fito, wani lokacin kuma sai sun yi barci suke dawowa. Wannan dalilin ya sa takan kwanaki uku biyu ma bata saka shi a idonta ba, har Khalifa ɗin da take marmarin gani a koda yaushe. A kwanakin nan da ya ɗauka gaba ɗaya hidimar gyaran ɗakinsa ta dawo kan Zinira. Kullum ita yake cewa ta je ta gyara masa ɗakin. Bata damu ba don dama ta riga da ta saba. Idan ta gan shi tsoro na matuƙar kama ta, don kullum abubuwan da ya dangance sa suna sake danganta kansu da abin da sam ta kasa gaskatawa. A ran da suka cika kwanaki 13 a gidan ba su je gona ba, amma duk da haka babu wanda ya saka shi a ido sai yamma. Yana ɗakinsa yana harkokinsa na business a laptop. Zinira, Minir, Minal, Bahijja sai Kamal na zaune a falon Hajiya Iya. Ya Khalifa ya shigo. Duk sannu suka yi masa, ya amsa yana zama kujerar da ke facing ɗin Zinira da Bahijja. Cikin kafe zinare ɗin da idanu ya miƙa mata leda hannunsa yana murmushi. "Ƙanwata, yau dai ga wayarki, na cika alƙawari." Kafin ma ta kai ga yunƙurawa amsar wayar, Jamal ya yi azamar zuwa ya amsa yana washe baki. A take suka rufi akan wayar suna taya ta murna, duk da ba irin tasu Minal ɗin bace ba, amma ita ma ta haɗu. Tasowa Zinira ta yi tsam inda yake, ta kai tsugunnin kanta a ƙasa tana faɗin, "Na gode sosai ya Khalifa, Allah ya ƙara buɗi mai albarka." Kansa ya jinjina mata yana sake faɗaɗa murmushinsa, sai kuma ya miƙe ya fice, zuciyarsa na bashi ƙwarin gwiwa akan yau ya tunkare ta zancen nan. Dan yau ɗin kawai ke gare sa. Ya Adnan ya ce nan da kwanaki 4 idan Allah ya kai mu maybe za su wuce Abuja. Daga can kuma ba za su dawo Kano da ba, London za su koma, zai yi wasu uzurinsa kafin ya dawo akan zancen auren su Ni'ima da a yanzu haka an tsaida rana, da kuma maganar kamfani da yake tunanin buɗewa na shinkafa. Bin sa da kallo Zinira ta yi, ƙwalla na cika mata idanu, sai kuma ta miƙe tsaye tana murmushi saboda wani abu da ta tuna. Idanunta ne suka sauka akan ya Adnan da ke tsaye bakin ƙofar sa da waya a kunne, ya yi wani kicin kicin da fuskarsa. Cikin sauri ta haɗe murmushinta da yin diri-diri na alamar rikicewa don wani irin kallo da take kasa fassarawa a duk sanda ya mata shi. Ya watso mata yanzu ma ya ɗauke kansa, fuskarsa na ƙara tsukiya fiye da yadda ya fito. Sumsum ta juya ga su Bahijjar, su ma suka yi daga ihun da suke yi na murnar wayarta za ta zauna, ya ce, "Haɗo man black tea yanzu nan." Daga haka ya juya koma ɗakinsa. Da sauri duk suka kalli Zinira da ita ma kallon su take. Minal ta ce, "Wallahi ki tashi kafin ya ce kin ɓata masa lokaci." A take idon Zinira ya fara ƙwalla don wannan shine karo na farko da ya saka ta irin wannan aikin bayan gyaran ɗakinsa. Bahijja ta ce, "Kin san me zaki yi?" Zinira ta girgiza mata kai da sauri. "Ki je ki ma Baba Rahi magana ta haɗa miki, don ta fi kowa sanin abin da yake so a nan gidan bayan Giranni. Allah ya sa ba su tafi ba, tunda ba gani ye ba ki fisge abinki ki kai masa kawai a rabu lafiya, don shi in har ya saka ka abu baka yi daidai yadda ya buƙata ba ko ka shiga uku." Jan abin da Bahijja ta faɗa ɗin ne ya sake tsurar mata da ciki, amma shawarar saka Baba Rahi ta haɗa mata ya sa ta jin sassauci. Da sauri ta miƙe zuwa kicin, sai dai wayan babu Baba Rahi a ciki. Ta yi saurin kallon agogo da ke a kicin ɗin wanda ya bata tabbacin Baba Rahi ta wuce gida, don ba a nan take kwana ba daman. A take ƙwallon da take makalewa suka silalo mata, jiki a sanyaye ta ɗibi kayan ƙamshin ta sa a turmin ƙarfen su ɗan ƙarami ta hau dakawa. Cikin ƙanƙanin lokaci ta gama dafa shayin da ke ta uban ƙamshi a kicin ɗin. Sai dai duk wannan ƙamshin nasa da zai iya saka mai kallo buƙatar sha, ita a tsorace take. Ƙaramin flask ta samu ta juye tare da ɗorawa a tire, ta saka kofuna biyu da mitsilin bowl da ta zuba shuga a ciki. Ta ɗauko ta fito tana karanto addu'ar nasara a cikin ranta. Bata iske kowa a falon ba, su Jamal sun gudu. Haka ne ya sake ɗarsa mata tsoro a cikin rai, ta nufi ɗakin tamkar an daddoke mata gwiwoyi. Sai da ta yi sallama kusan sau huɗu sannan ya amsa mata da bata izinin shiga. Ta tura ƙofar ta shiga, ƙamshinsa na rige-rigen shiga mata hanci. Tsaye yake a gaban mirror sanye jikin farar jallabiyar ruwan madara, yana ƙoƙarin ɗaukar wayarsa da ke vibration.
Ta yi saurin kauda a kanta ƙasa, murya na ɗan rawa ta ce, "Yayanmu, ga tea ɗin." Juyowa ya daidai yana ɗora wayar tasa a kunne, ya kalle ta da fararen idanunsa da suka nema ruɗa ta, da ita ma ya yi daidai da ɗago nata za ta saci kallonsa. Ƙasa ta yi da kanta, shi ma ya janye nasa yana zama kan sofa. Ƙafa ɗaya ya ɗora kan ɗaya yana kai bayansa ya jingina da kujerar, ya sake dubanta ya ɗauke kai. "Za ki ci gaba da tsaya mini a kai ne?" A sanyaye Zinira ta ƙaraso ta ajiye tiran saman tebul ɗin gabansa daidai yana faɗin, "Ina ruwanki da kowace ce? Ki ci gaba da magana ki ko na kashe wayata." Ya ƙare maganar da jan guntun tsaki. Zinira dai da ke sauraron sa haka kawai ranta ya bata matarsa ce. Magana su Minal da ta tuna ya sa ta kaiwa tsugunni ta fara ƙoƙarin zuba masa a kofin, sai dai jin kamar ana kallonta ya sa ta ɗan daburcewa kamar za ta ɗago, sai kuma ta fasa. Kamar ya fahimci ta gane kallonta yake, sai ya miƙe gaba ɗaya yana ba ma matarsa da ke tambayar ya bata Hajiya Iya amsar da cewa ba ma tare. Tabbas Zinira ta ji kalmar ba ma tare da ya faɗa, sai dai bata ji me matar tasa ke faɗa daga can ba. A bazata ta ji saukar wata gigitacciyar tsawarsa cikin kunnuwanta, ai bata ma san sadda ta zube ƙasa ta dabarbace tana cusa kanta a kafafunta, jikinta na rawa. Shi ko da bai san tana yi ba ya ci gaba da yin magana a hasale matuƙa. "Fara, ki shiga hankalinki, ke me yasa a kullum tunaninki baya a layin na masu hankali? To ki je haka din ne ma, ai dai ni ma namiji ne ko? Wawiya kawai." Ya buga tsaki ya ƙare maganar da jan wani wawan tsaki yana yanke wayar. Ya jefa saman gado, wardrobe ya nufa ya finciki murfin da ƙarfi, ransa ne masa suya. Ya rasa wani irin hukunci zai fara yi ma Fara akan yawan furta kalmar zargi gare shi a duk lokacin da ya nisa da ita zuwa wani wajen. In har zai yi tafiya, ta dinga bin kwakwafinsa kenan tamkar wani ɗanta saboda shegen kishin ta na tsiya. "Zan koya miki hankali," ya faɗa zuciyarsa na sake kumbura. Bacin ran da yake a ciki ya saka shi mantawa da Zinira a ɗakin, ya fara ƙoƙarin fara shiryawa. Shirin da ta ji ne ya saka ta ɗago kanta, a tunaninta fitaye. Babu shiri ta miƙe ta fita da gudu, ganin ya fiddo kaya alamar sanyawa zai yi. To masu sauraro duka, bari mu dakata a nan wurin, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.